Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da like da share da kuma comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A Bari Ya Huce kashi na 28. Mairo ta yi shirin bacci a ɗakinta da ke gidan Yaya Habibu. Ta sanya yaranta a gabanta tana kallon su da fuskar mahaifinsu, tana sunsunar su da ƙamshin Miyaki wanda ya tuna mata da those precious moment da suka shuɗe a baya. Tana sunsunar su da ƙamshin Miyaki wanda ya dawo da so da ƙaunar mijinta sabo fil a zuciyarta. Ta shiga tsakanin su ta rungume kowanne a jikinta, ta soma shekar kuka a hankali na tashin tsohon miƙin da ya jima da samun sauƙi. Shi yasa bata so zuwa ba, amma Habibu ya takura ta. Ta faɗi a ranta Amir ya daina son ta tunda har bai damu da ya ganta ba. A ƙarshe ta haƙura ta sanya wa ranta salama, tunda an ce komai ya farko to insha Allah yana da ƙarshe wata rana. Washe gari Habibu ya cika alƙawari, ya sake ɗiba Amir da Habib da Esther ya zuba su a mota, zai fita da niyyar kai su ofis ɗin Amiru su yi sallama kamar yadda ya yi alƙawari. Yana ƙoƙarin tada mota, Amiru na sanyo hancin motarsa Kameru cikin gate ɗin Habibu, don haka Habibu ya dakata har ya buɗe motar ya fito. Ya karɓi ‘'ya'yansa ya soma kissing kamar ba zai bari ba. Daga can saman bene Mero ta yaye labulen ɗakinta don iska ta shigo. Nan ta hango su, ta ƙura wa Amir ido. Bayan muguwar ramar da ya bar lallausar kasin ba mara tsari ta cika fuskar shi, abinki da mai yawan gargasa. Sannan ya saya ƙwayar idon shi cikin dark spaces wanda ya hana mata gano halin da ƙwayar idon shi ke ciki. Karan hancin ya ƙara fitowa zirit kamar karas. Wani irin so na fusgar ta, ta saki labulan a hankali, ta koma da baya ta faɗa a gadonta tana mai fidda numfashi da sauri da sauri. Ina ma a ce hannun agogo zai dawo baya. Washe gari suka koma Malaysia. Mairo ta fara karatunta cikin nasara, tana barin yaran a gida wurin mai renas da yake an fara ba su madara. Kafin su cika watanni 9 suna gudun su ko'ina, musamman Alhaji Abdulrahman ya buɗe mata account a nan Kuala Lumpur. Duk wata yana sako mata maƙudan kuɗi na fita hankali don lalurorinta da kula da 'yan jikokinsa. Bayan kuma ba abin da ambassador ya rage su da shi. Ga na yaya Habibu gaba ɗaya gaba da baya gata ya lulluɓe Mairo da 'ya'yanta, abin sai godiyar Allah. Shekaru 3 cif waɗanda suka yi daidai da cikarta shekaru 30 a duniya da kwalin digiri masters da digiri na ƙololuwa. Dr. Maryam Muhammad Bedi ta tattaro ta dawo gida Najeriya a garin Abuja. Zuwa lokacin Habibu ya fice, bankin Habib Bank ya samu haɓaka zuwa branches a dukkanin 36 states da muke da su a Najeriya. Kamar yadda Amir Abdulrahman ya yi fata, yau ga ci gaban ya samu ba tare da Amir ba. A wannan ranar da ake 10 years anniversary na cikar bankin shekaru 10 da kafawa, Habibu kuka yake maimakon ya farin ciki. A yayin da al'ummar taron suka ɗauka kukan farin ciki yake yi, amma shi kaɗai ya san dalilin kukansa, wanda bai wuce na alhinin samuwar ci gaban shi kaɗai ba, ba tare da Amir ba. A kalamin shi na ƙarshe bayan ya yi wa mahalarta taron godiya mara iyaka, ya ce ya tafi ya bar bankin da kewa bayan shi ƙirƙire shi, ya bar bankin da babban giɓin da har gobe bai cike ba. Na kuma tabbata har abada ba zai cike ba sakamakon ɗimbin alherin sa gare ni. A yau na tashi daga mallakin Habib Bank, na kyautar da shi ga 'ya'yan Amir Abdulrahman Gaya. Amir ya ɗago ido yana kallon shi extremely puzzled. To haka Alhaji Abdulrahman, ashe wannan shine kudirin da Habibu ya ce yana da shi kenan akan bankin? Ya ki yarda a maida hannun jarin Amiru cikin bankin. Ya sanya hannu cikin takardu, lauyoyi suka diba, su ma suka rattaba hannu, sannan ya ce, "As a servant, zan ci gaba da juya masu dukiyarsu har zuwa girman su." Hajiya ma ta ɗauko duk takardun dukiyar Amiru da ke tare da ita ta danƙa mashi. Ya haɗa da na wajen Habibu ya adana a bankin. A wannan ranar Habibu ya yi kuka kawai saboda tausayin Amiru, don gaba ɗaya rayuwar shi ta canza completely, ta zama no meaning kamar yadda ya faɗa wa Mairo a baya. Habibu ya watsa mata takardun neman aiki a manyan jami'o'i tun daga Ife, Ile Ife, Ahmadu Bello, Sunka, Bayero da su da sauransu. Ba don neman kuɗi ba, sai don al'ummar Najeriya su amfana da ilimin da ta wanzar da rayuwarta tana nema don su amfana. Ba da jimawa ba jami'o'i har biyar suka ɗauke ta, ciki kuwa har da jami'ar Abuja waɗanda ta bari a baya, amma ta zaɓi Bayero domin a ganinta al'ummar Kano su ne al'ummarta. Habibu bai takura mata da zancen aure ba, ko ta ta koma gidan Amiru, sai dai shi ma yana ganin lokacin yayi da ya kamata a maida wa Amiru matarsa, saboda yadda zawarawa manya-manya kusoshi ke yi mishi rubdugu a gida ne ko ofis. Alhaji Abdulrahman ya fara tsawatar mata da cewa ba za ta koma Kano ba har sai ta fidda miji ta yi aure. Sai ta sa musu kuka tana roƙon su kada su ƙara yi mata zancen aure idan ba so suke ita ma ciwon zuciyar ya kama ta ba. Me za ta yi da wani ɗa namiji ba Amir ba?
Me za ta nema a jikin wani ɗa namiji bayan Amiru? Amiru ya sa ta raina sauran maza ta yadda har ba sa burge ta, duk ilimin su da mukamin su kuwa. Gashi da alama Daddy baya son komen nasu, tunda ko da wasa bai taɓa furtawa ba. Ita ma kuma tunda haka ne ba za ta taɓa nuna tana son komawar ba, ko da hakan na nufin ta auri wani ne ba shi ba. Alhaji Abdulrahman ya ce aure ya zama dole, Mero, domin shi ne cikar kima, mutunci da darajar ɗiya mace. Duka waɗannan kwalayen naki aikin banza ne idan babu aure. Ta yi masa alƙawarin su barta ta fara aikinta, a hankali za ta zaɓi wanda hankalinta ya kwanta da shi. Ya so ta karɓe yaran, ya karɓe yaran, amma ta roƙe shi ya bar mata zuwa ɗan lokaci ƙalilan don suna ɗebe mata kewa. Gida guda suka bata cikin New Site suka tare ita da 'ya'yanta da mai renonsu mai suna Lami. A lokacin Lawal da Ahmad, 'ya'yan Baffa, suna karatu a Bayero, sai su ma suka dawo gidan suna zaune da Abbas Kwata. Baffa yana zuwa duba su akai-akai, su ma suna zuwa idan sun samu lokaci. Mayar ta fara lecturing a Department of Sociology cikin nasara da sanin makamar aiki. Ta sanya yaranta a staff school, kullum su Lawan suna kai su su ɗauko su, da yamma kuma su kai su Islamiyya da ke nan cikin New Site. Sannan ta soma rubuce-rubuce akan fannin da take karantarwa, wanda ya kai ta ga matakin zama professional cikin ɗan lokaci ƙalilan. Kyawunta, zurfin iliminta, sakin fuskarta da yawan taimakonta ga ɗalibanta ya sanya ta zama abin so ga ɗalibanta. Sai dai fa kowa yana bin kwakwafi ya yi mamaki idan aka ce ba ta da aure. Sukan ce kyakkyawar mace kamar wannan a ce ba ta da aure, ai abin mamaki ne sosai. Sannan kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ba da wannan aikin take cin abinci ba. Tana dai yi ne don ra'ayi, amma ba don neman wani abu wai shi kuɗi ba. Professor Maryam Bedi ta zama ɗaya daga cikin malaman da ake ji da su a Jami'ar Bayero, ko saboda karyayyen harshenta na Turawan Amerika zalla, don haka da yawa suke bin kwakwafi akan rayuwarta har su san inda ta samu wannan background ɗin. Wani ɗalibinta ya soma rubutu a kanta, sai dai duk yadda ya so ya ji tana da aure ko ba ta da shi, bata ba da wannan damar ba. Dr. Mairo ta shirya wa ɗalibanta masu fita a wannan shekarar conference mai taken yadda za a gyara al'ada ta yi daidai da addini, wanda take so mai girma sabon VC ya halarta. Da haka ta je ta nemi appointment na ganin VC a ofishinsa, aka sanya ta cikin jerin waɗanda za su ga VC a safiyar washe gari. Da ta dawo gida ta tarar da Lawan ya dawo da su Habib. Amir yana kwance shiru cikin kujera ba kamar yadda yake ba. Ta ɗora hannu a kan shi, zafi rau. Lawal ya ce Amir baya jin daɗi tun da safe. Ta ce za mu je asibiti da safe idan na bashi paracetamol zazzaɓin bai sauka ba. Ta ɗauko paracetamol cikin first aid box ɗinta ta bashi da ɗan ƙanƙanin cokali, har zuwa washe gari zazzaɓin bai sauka ba. Gashi kuma tana da appointment na ganin VC, da haka ta sa yaran a bayan mota suka nufi cikin makaranta da zummar idan ta ga VC sai ta wuce da su asibiti. Dan mawuyaci ne ɗaya ya yi ciwo ɗan uwansa bai kama ba. Bata bar su a mota ba, sanya su ta a gaba suka so taka matattakala wadda za ta sada su da ofishin VC. Mutum biyu ne a gabanta, sai da ta jira suka fito sannan ta kama hannun Habib da Amir suka sanya kai cikin ofishin. Bakinta yana mai furta sassanyar sallama. Ya juya baya yana sakulo wasu takardu cikin loka, idanun shi saye cikin farin gilashi, sanye cikin farar shadda exclusive ce ɗinkin Muhammad, hular kan shi na aje bisa teburin shi. Gaba mai rai wani irin mugun faɗuwa, takardun da ke hannunta suka ƙwace suka watse a ƙasa. Amir ya tsuguna yana tsince mata, shi kuwa Habib tattakawa yake yi da kambas ɗinsa. Ko mutuwa ta ta dawo ba za ta manci surar Uncle Junaid ba wanda ke tsaye nan a gabanta. Sai dai wannan Junaidin ya sha bamban da wanda ta sani shekaru 10 a baya. Wannan cikakken magidanci ne da ya sha gwagwarmayar rayuwar neman ilimi cikin fanninnika daban-daban. Daban ba ɗan saurayi Junaidu Galadanci ba, duk da alamun shekaru da suka hau kansa har yanzu yana nan a Junaidinsa da ta sani, ma'abocin zati da kamala gami da kwarjini bayyananne daga sarkin halitta. Ta rasa cikin halin da ta samu kanta, ruɗewa ce ko gigi cewa a'a, ko kuwa gaba ɗaya makuwa ce za ta ce ta yi. Ta juya da baya-baya za ta bar ofishin, ya juya a hankali ya dubi mai shigowar. Mero? Meron shi da a kullum take zuwa a farke ko a cikin mafarkin shi, mai ran da daidai da rana ɗaya cikin shekaru 16 zuciya ba ta taɓa manta hutawa da ƙaunarta ba. Ruhi bai bar mafarkinta ba, haka tunani bai taɓa kuskuren manta ta ba. Ya ɗauko Habib ya ɗauke shi tare da kama hannun Amir, ya zauna a kujerar da mutane suke zama don ganawa da shi. Cikin wata irin kasararriyar murya ya ce, yaya za ki koma? Ko ba ke ce Professor Maryam Bedin ba? Ta ja tunga a jikin ƙofa ba tare da ta juyo ba, ita bata fita ba, ita bata juyo ba, hannunta jikin mariƙin mota ƙofa. Ta ce ni ce. Ya ce to menene ajandar? Ta ce na zo neman alfarmar VC ya samu halartar conference ina ne. Ya murmushi yana ɗauke da Amir ya tako har inda take tsaye.
Wani irin sassanyen kamshi da ba za ta ce ko na wani turare ne ba, a duk iya sanin da ta yi wa turare ya kassara mata gabbai. Na kasance ma abocin son twins, Dr. Mero, ko za ki bani aran su? Na da miki da su bayan awanni 12. Wannan karan ne ta juyo ta dube shi, wasu kibbau na tsohuwar soyayya suka soki idanuwan kowannensu. Tsohon tsimi ya tashi wanda ya sanadin tashin tsigogin jikin kowannensu. Da ƙyar ba tare da ta sake yarda sun haɗa ido ba, ta ce, idan iyalinka suka tambaye ka ina ka samo su, mai girma BC, me zaka ce musu? Babu wata ɓata lokaci ya ce da ita, ‘'ya'yana ne waɗanda mai don gurin gawa ta haifa mini. Kuka ya kece mata, don haka da gudu ta fice daga ofishin, tana ji a ranta ta fasa yin conference ɗin tunda shine ya sanadin da ya taso da tsohon gyamban da ya daɗe da warkewa a zuciyarta. Gidan Baffa ta wuce kai tsaye, ta nufi ɗakin Habiba, ta kwanta tana sakin ajiyar zuciya mai nauyi. Ta yi juyi a lallausan gadon Habiba tana tariyo abin da ya faru cikin 'yan mintuna kalilan. Baffa ya shigo ɗakin ya zauna a kujera na fuskantar ta. Ta goge hawayenta ya ce, me ya faru? Ke da har gobe abin kuka ba shi da wuya a wurinki. Yanzu nan Habiba ta yi min waya ta ce ki shigo da gudu kina kuka. Idan ka girma ka san ka girma mana. Ka koyi dauriya da juriya irin ta manya, ba akan kowane kankanin abu ka bare baki ka yi ta kuka a gaban mutane ba. Ta murmushi tana goge hawaye da ta ce, Baffa, Uncle Junaidu na gani bayan wucewar shekaru 10, ya tuna min da abubuwa da dama da suka faru cikin rayuwata. Shine dalilin kukana, domin na tuna abubuwa da dama da yanayin shekaru da ci gaban rayuwa ba su sa ni na manta ba. Ya ce kwanan nan na ji a labarai an yi appointing ɗin shi matsayin shugaban jami'ar Bayero ai. Har yau har gobe kuma bai fasa zuwa gidan nan yana gaishe ni ba, bai fasa yi min manya-manyan alherori ba, sannan sanki har yau bai bar shi ba. Ban taɓa ganin soyayya irin ta Junaidu ba, don haka ni ma har gobe ban fasa yi mishi addu'ar buɗi da nasarar rayuwa ba. Mero ta cika da mamakin jin cewa Uncle Junaidu na zuwa wajen Baffa har yau, amma ko da wasa Baffa bai taɓa gaya mata ba. Bata gama mamakin ta ba, sa Habib suka shigo suna ta tsalle-tsalle, kowannen su riƙe da kit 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 da leda fal chocolate suka faɗa jikinta. Mommy, mun dawo, Daddy yana gaishe ki. Sai Baffa ya tashi ya fita, ya karɓi Junaid a ɗakin bakin shi. Habiba ta shigo ɗauke da kulolin abinci, sai Amir suka makale ta suna ta bata labarin inda Daddy ya kai su. Ta ce, wai wane ne wannan daɗin? Amir ya ce, daɗin momin mu ne. Mero ta ce, rabu da shirman su mama, shugaban jami'ar mu ne. Habiba ta yi murmushi ta ce, to ko da shi za a yi ne? Ta shiru ta ɗaure fuska bata ɓata amsa ba, don ba abin da ta tsana a rayuwarta irin a yi mata zancen aure. Baffa ya dawo ɗakin yana murmushi, ya same ta tana ta cin ma abinci. Ya ce, idan kin ƙare sai ki je ku gaisa da Alhaji Junaidu. Daga nan ya ce yana so zai kai Amir asibiti don ya ga alamun ba shi da lafiya. Matsayin Uncle Junaidun da kimar shi da ke zuciyarta ya fi gabanta ce ba za ta je ba. Baffa ya ci gaba da yi mata nasiha mai sanyaya zuciya da sanya imani akan lokaci yayi da ya kamata ta tsaida hankalinta wuri ɗaya ta yi aure domin cikar mutuncinta a duniya da lahira, tunda Amir da daɗin shi ba sa buƙatar komai. Ta sallama a ƙofar ɗakin, yana zaune cikin kujerun Liza da suka yi wa ɗakin ƙawanya. Habib da Amir a kan cinyoyinsa yana ta haba-haba da su kamar ya maishe su cikinsa. Ya ɗago idanun shi da suka yi fari sal yana dubanta. A zahiri mai ran shi ce, sai dai fa wannan mai ran babbar mace ce 'yar shekaru 30 da ɗoriya, wadda kuma a idanunka da kiyasinka ba za ta fi shekaru 25 ba. Wannan ba ƙauyar da aka kawo mishi ba kafafuwan ta jawur cikin lalle, fatar kamar shuni. Yau idan ka dube ta tsammani za ka yi balarabiyar Oman ce, ba wai 'yar asalin ƙauyen Gurin Gawa ba. Kallon ta yake, kallon da ke nufin al'amura da dama, ita ma kallon shi take yi, kallon da take nuna mata da al'amura da dama. Da gaske Uncle Junaidin ne, sai dai wannan ya ƙara yi mata girma. Ta tuna baya, ta tuno alherinsa gare ta, ta tuno siraɗin rayuwarta, ta yi alƙawari ko bayan ranta matsayin shi ba zai tsaya ba zai taɓa canzawa daga zuciyarta ba. Cikin muryar girma ta ce, ya ce, me rai na Amiru Abdulrahman? Ta kai gefen mayafin a bayarta ta ɗauki wasu siraran hawaye da suka kawo mata zariya. A hankali ta ce, mun rabu. Duk suka yi shiru na 'yan daƙiƙai, can kuma ta kawar da shirin da cewa, how comes kai ne sabon BC ɗinmu amma ban taɓa sani ba? Shi ma ya murmushi ya ce, ni na san kina cikin professors, sai dai ban tabbatar ba, sannan ban taɓa tunanin ba kya tare da mai gidanki ba. A wani dalili zan neme ki? Sannan ban da tabbacin ke ɗin ce ko namesake ɗinki ce. Na dai ga sunan da ya tsaya min a rai among the professors. Sannan ai ban daɗe ba, ban yi daɗewar da zaki san ina cikin makarantar ba. Ta ce haka ne. Ta sunkuyar da kai kafin ta ɗago ta sake cewa, ikon Allah kawai. Ni ma kai sai ki ɗauke shi a hakan, wato ƙudurar Allah ta fi ga haka. Ta jinjina kai ta ce, ƙwarai kuwa.
Suka mai da idanunsu akan Habib da Amir waɗanda ke ta dabdalar su cikin ɗakin. Dukkaninsu sai suka yi murmushi, yaran suka burge su. Ƙuruciyarsu da na da ban sha'awa, ya faɗa a zuci. Bai san a cewa a fili yake faɗi ba, kamar ƙuruciyar Mero, Meran Baba da Inna, Meran Kausar da Nabila. Ta yi dariya ta juyar da kanta, wani al'amari mai girma na cin zuciyarta, sai dai ba irin wanda take ji a tsohon mijinta ba. Ya ƙura mata ido, zuciyar shi na harbawa. Ina labarin Nabila da Yaya Habibu? Nabila tana nan Kano, ‘'ya'yanta biyar, Yaya Habibu yana Abuja. Ni ma na yi aure, Mero, a lokacin da na riga na sallama wa zuciyata cewa na rasa ki, ba zan same ki ba. Kin riga kin yi min nisa, kin zama matar wani na. Ina da 'ya'ya biyu tare da 'yar uwata Ikhlas, sai dai har wannan lokacin tunanin mai rai nake kwana nake tashi, sannan da shi nake functioning. Will you believe it? To, masu sauraro, kafin ta amince ko kar ta amince, bari mu mu je mu dan sarara. Mami bace take muku fatan alkhairi.